اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To satin da ya wuce muna tafe akan abin da ya shafi intizarul wahayi. Mun yi karo na biyu satin da ya wuce, yau za mu yi na uku. A ina ne muka yada zango satin da ya wuce? Na wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin ko ahdi adh-dhalimin inji me Hafsu ahadiya warshu ko. To shikenan, mun tsaya a ayan da Allah ta'ala yake ƙara gaya manzon Allah cewa wa zukur ya Muhammadu, lokacin da Ubangijinka ya jarabci ya gwada Ibrahima da kalmomi fa atammahunna, sai ya ciko su. Wancan satin mun yi misali, in mutum ya je zai ji me kalmomin an faɗa. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, sai Allah ta'ala sakamakon haka, kaman yanda da Adam ya faɗa ya ce usjudu li Adam wa sajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. To shi ma Annabi Ibrahim da ya kawo wannan kalmomi, kuma su ne dai abin da annabi Adam ya faɗa aka yi masa sujuda. Suna ne tun daga Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har zuwa kan sahibul asr wa zaman, su ne a makarantar Ahlul Baiti. To sai ce na sanya ka ka zamo imami. Qala sai ce wa min zurriyati, Allah ni ma kamar yadda Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake da 'ya'ya ɗaya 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 har guda 13, dukkanin su masumai, a taimake ni ma daga cikin zuriyata. Allah ya ce la yanalu ahadiyya zalimina, ba na yi wa mai sabo baya samun alƙawari na. Ka gani ko? Ta inda kaga shi Annabi Ibrahim bai da 'ya'ya ma'asumai ɗaya bayan ɗaya har guda 12 a cikin annabawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ya yi wa wannan baiwa. Kila wani ya ce annabi Yaqubun fa yana huci ko? To ai wannan ku kuka ce mana annabawa ne, sai Yahuza da Lawi ku ne kuka ce annabawa ne, amma iyalan annabi ba sai annaba sun ce da 'ya'yansa ne. Annabta ta faɗi akan Yusuf ne, shi yasa ake masa hasada. An lura? To ka gani, saboda haka in annaba ne ya kamata su zama asumai dan abin da suka yi da basi ba. Saboda haka a mazhabin wasu ne suke cewa 'ya'yan annabi Yaqubu nan dukkaninsu annaba ne, amma dai mutane ne ordinary. Allah ya zaɓi ba annabi a cikinsu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine Yusuf da ɗan uwansa Bunyaminu, dukkaninsu kuma suka fi soyuwa a matsayin ba fa ina nufin Bunyaminu shi ma ba annabi ba ne, a'a, shi mataimakin abin da ya shafi Annabi Yusuf ɗin ne. To ka gani, to saboda haka annabi Muhammad kaɗai Allah ya baiwa irin wa'annan ƴaƴaye. Ƙila ka ce azu ba annabawa ba ne, to ai ga matsayin da aka ba su, kuma annabi yana annabi mursali, aka yi masa ƙarin girma da irin matsayin su, shine imam. Kaga imama ba sai an ce maka tafi wancan magana ba, ba zan faɗa ba. To shikenan, sai ce mana masu saɓo ba sa samun alƙawari na. Ka gani ko? Wa idan to don haka me babban alƙawarin a nan gurin? Shi Annabi Ibrahim an ce mana laqad kana lakum fi Ibrahima ko wa ikhwatihi, ko na dan manta, laqad kana lakum fi Ibrahima shi ma iswatun hasanatun ne, idh qala li abihi wa qaumi inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi. Kaga shi ma an ce ya zama abun koyi. To duk wanda Allah zai ce ayi koyi da shi baya sabo. Duk wanda za a wajabta koyi da shi, in baka koyi da shi ba ka saba Allah, to wannan masumi ne. Saboda aka ce wannan dole ai koyi da shi duk abin da yayi. La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Mawadda ita ce so da bi da koyi da abin da mutum yake aikatawa. To duk wanda Allah ya ce aiwa mawadda ba mai sabo ba ne, domin kuwa in ka so masoyinsa wanda yake so ka so shi, ka ƙi wanda yake ƙi, in mai sabo ne ai zai iya ƙin masoyin Allah. Ko ba to su kuma a imma duk wanda ga ba sa so to Allah ma baya son sa. Balanta ne mahaifiyarsu ita ma Allah ma jira yake ta ƙi. Ita ba ma wai tana ƙi, a'a, Allah ne ma yake ƙin wanda duk ba ta so.
Kun lura, su ga imma su ne suke kin abin da Allah maɗaukakin sarki baya so. To shi yasa suka zamo suna da ahadi ga Allah, wanda ya bi su ya bi Allah, wanda ya saba musu ya saba musu, ya saba wa Allah. Wannan shine ahadi. Da don haka Allah ce la yanalu ahadi zalimin ko ahadi zalimin. Wa idan to dan haka fal alam, duniya gaba ɗaya, bintizari Muhammadin, sai ta kasance tana intizar. Kamar yanzu fal alam bintizari Muhammadul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Ka gani ko? To saboda haka yanzu duniya gaba ɗaya tana intizari. To kafin bayyana manzon Allah, ita ma duniya ta intizari na bayyanarsa. Sai aka ce mana nabiyin annabi min wulidi Isma'ila, daga cikin 'ya'yan annabi Isma'ila, min Makkatul Mukarrama, daga cikin garin Makka Mukarrama, nan wannan Muhammad din zai fito. Fatu bashira bihin taura, at-taura ta yi bushara da annabi Muhammadu zai fito a garin Makka, za a haife shi da mahaifansa da 'yan uwansa da kowa. Wal injil, da injila, nan bai kara mana da zabura ba, amma hatta zabura ita ma ta yi. Annabiyil ummiyyi alladhi yajidunahu maktuban, in ka ce a ina hujja take, to ga aya a gani a cikin suratul A'raf aya ta 157, Allah ya ce annabiyil ummiyyi alladhi yajidunahu maktuban indahum, annabin da ya zama tana cewa zai tashi al'ummar da ba a taɓa ta da annabi a cikinta ba, yajidunahu, kuma sun same shi makatuban mazburar rubuce a zabura da injila da abin da ya shafi a taura, indahum, a wajensu, fitaura ta a taura wal injila da injila. Kun ga an gama kenan ko? To shine sai ya ce wa mubashiran bi rasulin, a injila kenan. A injila annabi Isa ya ce ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, kuma mai bushara da wani ma'aikin ya ati min ba'adi, zai zo a bayana, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suratu Saffi aya ta 6, a nan wannan ayan ta kasance. To kun ga batun cewa annabi Muhammadu bai san shi annabi ba ne, kaga wannan wani lamari ne, wasu ne suka sauka shoulder saboda suna da wani target da suke so su cimmawa. To kuma sai ya zamo abin kwaɓata ba su ruwa, bai yi daidai ba, lamarin bai kowa aka jero tsarin. To ko dai ya gaskata Allah ko kuma ya gaskata 'yan alanta, lura masu alanta. To shine a wata atazzu Quraish, Quraisha tana alfahari, tana izza. Irin yanzu ba muna ce hayata min nan zilla ba, to da me muke koyi da shi? Mun ɗauki mu muna da izza kenan, ma'ana zilla ne ka bi wanda ba Allah ne ya ce abu ba, ka yadda shi shugabanka ne, to ka ɗauki ƙasƙanci, ka ƙasƙantar da kanka, ba ka bi Ubangiji ba. Amma in ka bi Ubangiji to ka ɗaukaka. Biyar annabi da iyalan gidansa bin Ubangiji ne, bin wanda ba su annabi ya ce abu ba, to shine mutum ya faɗa a ƙasƙanci. In kun lura da rubutun ya ce wa ta'atazzu quraishu, quraishawa tana izza, tana jin izza ta hanyar me? Bi annaha min zurriyati Ibrahim, domin ita daga zuriyar annabi Ibrahim ta fito. Qurayshawa tana izza da alfahari, kamar yadda mutane su ce sai mu 'ya'yan dan Fodiyo, yawwa a Najeriya, ai kaga mutum zai a alfahari ko saboda me? Saboda quality na Shehu Dan Fodiyo rahmatullah alai. Wa kathiran ma yukarriru ashabur ra'ayi, da yawa kuma ma'abuta, wa kathiran ma yukarriru, kathiran yukarriru, ma ana kiranta za'ida, an lura za'ida ce, ba sai mun yi amfani da ita ba. Wa kathiran ko wa kathiran ma, ka ce da yawa ƙwarai, za ka iya amfani da ma in ka ɗauke ta a matsayin ƙwarai, ko ka ce wa kathiran yukarriru, ta zama abin nan silent kenan. Da yawa Ƙuraishawa suna ko ashabar ra'ayi, ma'abuta tunani, masu ra'ayi, an ce ma'abuta ra'ayi wanda ya mallaki hankalinsa kenan, shine wanda yana da ra'ayi na kansa. Wal fakhr, da kuma alfahari, suna abin nan suna maimaita me fiha a cikin ta kalimatin, wata kalma ta me? Abuna Ibrahimu, babanmu annabi Ibrahim. Mafi yawa da haka nan Ƙuraishawa suke yin abin gannan. Ko wani ɗan uwa da na sani, su da ba san su sharifai ba ne, Sai wata rana wani ɗansa bai da lafiya, sai ya ce ka gaya wa babar ɗanka ya rinka cewa Allah ka ban lafiya don darajar babana Annabi Ibrahimu. Haka ya ce, ka ce ta gaya masa ya rinka cewa Allah ka bani lafiya don darajar babana Annabi Ibrahimu. Baba, ka gani ko? To kaga, to Qurayshawa ma sun kasance suna alfahari da cewa suna cewa su abuna Ibrahim, babanmu Annabi Ibrahim. Kuma kaga annabi ma ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'ar babana. To shine to yake cewa wa yuthabbitul qur'anu dhalika bi qawlihi. Qur'ani yana tabbatar mana hakan kuma ta hanyar faɗin sa millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim. Fattakizu millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim hanifa, batotar miƙaƙƙen addini. Ka gani ko, wanda ana ce mata hanifan badotar. To wasu sukan fassara ta a matsayin cewa hanifan ɗan tawaye, ɗan bara'a. To shikenan daɗa duk in ma an ce ɗan tawaye ɗin bauɗaɗɗe, amma bauɗewa ba a zalimai aka bauɗewa. In ka bauɗewa bauɗaɗɗe, kai ma ka bauɗe, ka miƙe. To saboda haka ake cewa millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim hanifan, abin da ya shafi a menene batotar miƙaƙƙiyar hanya, siratul mustaqim kenan. Yace mana laqad anal awanu, lokaci yayi an nujaba ko an tujaba da awatu Ibrahim mulhama ko mulahama. Lokaci yayi na a karɓi addu'ar Annabi Ibrahim mulahama ko mulhama, wadda aka kimsa masa, aka yi masa ilhami. A ce muku shi ma bayin kansa ba ne cewa abin nan Allah ya tayar da annabi a cikinsu ya azurta su da ayan itaciya, Allah ne ya kimsa mai ya faɗa. Wa an yursilallah, cewa Allah ya aiko da subhanahu wata'ala tsarkaken sarki Muhammadan, ya aiko da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi qala liqaumihi, wanda ya ce da mutanansa, ana da'awatu abi Ibrahimu, ni ne addu'ar babana Ibrahimu. An lura, kaga ya kamata mu ce ne abi Ibrahimi, Ibrahimi. To shi bai ɗaukar larabci saboda ba balaraban suna ba ne, amma ana iya cewa Ibrahima, ana iya cewa Ibrahimu, an lura, amma ba za ka ce Ibrahimi ba, sai dai a yi takadiri, bai sauka ƙasa saboda shi ba a masal irabi. To laqad anal awanu, lokaci yayi na me, libi'ithati khatimil anbiya, na tashin cikamakin annabawa. Fal ardu taghattu fi suhubi dhulami, su fi suhubi dhulami, ƙasa ta lulluɓe, kamar a ce duniya ta lulluɓe cikin suhubu zalami, giragijan zalunci. Kun lura da sun ce a nan ko ba suhub na sadin na abokantaka ba, a'a sahabin sahaba, sahaba na sun ana nufin girgije wannan na sama. To duniya ta cike da giragizai na zalunci kamar yanzu. Ana al'awana li zuhuri qa'imu ali Muhammadin salamullahi alai. Limadha? Li'anna ad-dunya ghuttat fi suhbil zalami. Duniya ta lulluɓe da giragizan zalunci. Ba shi a nan ko abin da na faɗa yawwa a ranar isti'ara ne na mai da shi haka, kun lura. To saboda haka sai ke ce mana duniya ta guttat, an lulluɓe ta fi suhubi zulami, a cikin giragizai na zalunci kamar yanzu ɗin nan. A wasaihatul mu'azzabina, kun lura da wannan wasaihatul mu'azzabina, kun yake cewa ta ta'ala fil afaq, sautin wa'anda ake azabtarwa ta hanyar zalunci shine mu'azzabina. In ka ce mu'azzabina, masu azaba kenan. An lura da a'malul mu'azzibina, to ayyukan masu azabtar da mutane su ne masu aikin, amma nan mafa'uli ne zai zama wasaihatu, da jin murya kwakwazo na neman tallabi nawa mu'azzabina, waɗanda ake azabtarwa, musamman ko Najeriya ai ka gwamnati na azabtar da mu ko, ga yan kidnapping, ga waye, ga kuma yanzu mun ɗauki sauti ɗaya Falastinawa, duniya ta cika da sautin su suna halmin nasirin yansurna. Yanzu a halin da ake ciki kenan nan gani da abin da ya shafi Falastinawa. Ta ta'ala, sautin kuma tana ɗaukaka fil afaq, a sasanni ko ina yanzu Musamman lokacin mu na social media ɗin nan, da ka buɗe kowane ɓangare ne za ka ga kira na abin da ya shafi ta mutanen Falastinu, a ina masu taimako su taimaka mana. To ka gani ko? Wa tughyanu yamla'u rihabal ardi, tsagutanci ya lulluɓe rihabal ardi, sasannin ƙasa har wala yau. Rihab, an lura? Ranar mun yi mun ce rihab, Bahaushe ya canza ya ce haraba ko farfajiya. To rihab farfajiya na ƙasa, shi kuma tsuguyanu. Tsuguyani shine shishigi cikin matsayin Allah. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci halittu kuma shi ya tsara masa abin da za su rayu a kai. To waɗanda suka ture bayan Allah da ya kan tsarin da Allah ya yi a rayu a duniya, suka ɗauka suka tsara nasu suka ce a kai za a rayu, wannan su ne ɗawagitai. To tsuguyani, duniya ta cika da tsuguyani kowace ƙasa, illa nadiran inda ake magana akan Allah ya ce, annabi ya ce. Wa da'awatu tauhid qad hurrifat ma'alimiha, da'awa ta kaɗai taka Ubangiji akan komai a gwamnatance, a zamantakewa, a al'ummance, a ɗaiɗaiku, gaba ɗaya tauhidin Allah an gayyara shi, an gayyara shi ya koma wani abu na daban. Kuna ganin wajen da'awatu tauhid qad hurrifat, an yi taharifin da'awa ta tauhidi, an canza ma'alimiha, makarantunta ko malamanta. Ko yanzu sai ga mushrikai ne suke kiran tauhidi, kuma sun ce su ne masu tauhidi. Sai su zuba mutum mai tauhidi sai masa mushriki. Ɗazu mai littafin as-sujudu ala al-ard ya ce yanzu duniya an waye gari mabiya amirul mu'minin ana kiran su da abin da ya shafi a kafirai, ana kiran su zindiƙai, ana kiran su mushrikai, wato muwaluna li ahli bait alaihi salatu wassalam. An lura mushrikai kuma su kuma sai ake kiran su da masu ake kiran ban kan da faɗi wani sunan su ce da sunan ki, to bari ban faɗi suna ba, amma bari in kwananta. Duk mai biyayya da tsarin da ba Allah ne ya aiko manzo Allah da shi ko shugaban da yake jagoranci da sunan shi shugaba ne a cikin al'umma, amma ba da yawun Allah da manzon Allah ba, to wannan mutumin shi ne ake kira da abin da ya shafi a binsa. Mutum ya yi shirka. Za ka iya shirka a tauhidi, bautar wani ba Allah ba. Za ka iya shirka a risala, yi kallon wani da matsayi irin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya shirka a cikin abin da ya shafi imama, daidaita wani da imami akan komai da komai. To kaga shirkan nan za ta zama ma fuska uku: akwai tauhidi, akwai nubuwa, akwai wadda take zuwa a matsayin imama. To wasu duk shirka kuma ta mamaye ta ko ina, face-face suke cikin shirka, amma abu mamaki su busa la su fiƙa su ce mushrikai, yan bid'a, kuma ga su a cikin bid'a bidbidu. Da zama mun ga yadda mai littafi ya yi musu buji-buji akan sujuda akan kafet, ya ce ba sunnan annabi ba ce, bid'a ce mahabatun, tsantsan bid'a ce kuma muhditha fil islam. Kuma wanda ya fara shimfiɗe masallatan shine da hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sai aka yi sa a hadisin dagon sai zo yana na arba'una hadisi na Nawawi. In mutum ya duba nawa ne ma ake sai da hadisin Nawawi yanzu da ɗan sauƙi fa. In ka duba ni ba zan faɗi sunan waye ba. To shine farkon bid'a shimfiɗe masallatai da shimfiɗa, wanda mai karatu da zai ce mana bid'a ne shimfiɗe masallatai a kisa a kibarin bigiran turba. Har na ce yanzu zanen nan da ake mutane suna tsayuwa a kai, tunda lokaci zamani ne yanzu muke ciki, a samu magina mana su kwaɓa mana alakar ƙasa a gauraya ta yadda za a yi mata haɗin da in an sha fata abin da ake zana wannan zanen da ake tsaya a masallaci, za ta zana ƙasa ce za a zana a kan kafet ɗin, amma za ta level ta bushe kamar turba, sai a rinka ɗora goshi a kai, a makofin a rinka tsayawa a kanta. Yanzu zanen in sun yi tsaya aiki saboda tarasuwa ta dilu almankibu bil manki wasaqu bisaq fala taktalifu wa taktalifu qulubukum. Wannan ake yi a yanzu, amma ya kamata a ce a sa kimiyyar zamani, wannan zanen ya zama ƙasa ce ake zanawa ta bushe ta kame akan kafet, sai ta zama wajen ɗora goshi ba wajen daidaita sahu ba, domin kauce waccan bid'ar da 'yan bid'a suka samar a masallatai. In kaga masallaci duk kafet ba tsakoyin sujuda ko humra a mirwaha irin wannan mafici, sai amfani da ita a matsayin humra, tunda abin da ake yi da kaba ne wancan lokacin ake ajiya ba mafitai. In ma da mafitai, in ka ɗauko zaka ajiye a gaba kai sallah, sai ga wani yana ga kai kai wannan me ya ce yan shi'a ne da yanda haka, ko baka lura ba, ya zama duk mutane sun zama yan ƙauyen sallah. In za a yi sallah ya ga mutum ya zama ƙauye, in ka zo ka ajiye turba wai cap, Wani ma kila ya kama ka da kokowa ko kuma ya ɗauke ta ko ya taka ta. Ɗazu kuma muna ji yadda manzon Allah yake magana akan cewa duk mai turba Husainiya ya rinka karrama ta, ya rinka girmama ta, ya rinka ajiye ta a guri bigire mai kyau. Saboda haka Allah ya umarce shi yake tun kan aka kashe Imam Husaini nan an gaya mana cewa mala'ika Jibril Allah ya sha aiko shi yana kawo manzon Allah turba Husainiya da ita yake sallah tun kafin shahadar Imam Husaini. Salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kuma ya ce in annabi ya gama sallah ya ɗauke ta, ya sumbance ta, ya sheƙe ta. In ya sujudu shukuri ya yi ta'afiri, ya ɗora goshinsa akai, ya yi kuka, ya zuba hawaye a kan ta, zikira li Abi Abdullahi salamu alaihi, tun kafin waƙiyar ta auku. To kaga yanzu muna yi ana cewa bid'a muke yi. Dan Allah wani aiki ne bid'a? Eh, kuma menene sunna? Ba aikin annabi ba? To ka gani. To saboda haka bari mu tafi mu lallaba mu je iya inda muke so mu ya da shimfiɗan mu mu kwana a nan. Da'awatar tauhidi qad hurrifat, an canza ta. Ka gani ko? An canza ma'alima makarantunta. Yawwa, sai ka ji mutum yana kiran tauhidi amma da an jima sai ya ce maka ka zo ka gyara katin ƙuri'a, ka zaɓi shugaba. Ba a layin inna Allah tsafa Adama wa Nuhan ba wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin ba. Kun lura da wannan? To kaga dan bid'a da da'awar tauhidi, mushriki da da'awar tauhidi. Wai to Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Fartaddan nasu ilal jahali, an maida mutane zuwa jahilci, wal khurafati da kuma khurafati. Menene jahilci? Abin da Allah bai san da shi ba, bai ce a yi ba, shi a jahilci. Menene ilimi? Shine abin da Allah ya ce a yi. An lura ko me wannan abun? Wal khurafat da kirkire kirkire, ka gani? Ila ibadatul awthan, an mai da mutane zuwa bautar awthan. Awthan ɗin nan nace ba sai gunki na kame wanda bai motsi ba, hatta dokoki da aka kafa a ƙasa wanda ba na Allah ba ya zama awthan. Shugaban da ake bi wanda ba yana jagorantar ku zuwa ga Allah da Annabi ne, yana jagorantar ku ne zuwa wani waje, ko America ko Isra'ila ko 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 ko. To duk inda yake jan kuɗin na wannan shi abin, to shi ma wathan ne. Ila shirki, zuwa gwama shirka ta tauhidi, wal jahiliya da kuma rayuwa ta jahiliya. Ita ce rayuwa bisa ba ƙala Allah ƙala Rasulullahi ba, ita ce jahiliya. Ka gani ko? Ilal qawli bi anna Allah thalithu thalatha, ya mai da wasu suna cewa Allah ɗayan uku ne. A lokacin Annabi Isa kuma ba a taɓa wannan ba. Bayan Annabi Isa ne aka fara batun cewa ai Yesu ma ya kamata, ai abin da yake maka in ba Ubangiji ba zai iya irin wannan? Kamar da yanzu dai za ka Iblisai suna wasu abubuwa a cikin musulmi ko, sai a samu wani babban bawan Allah sai a ce masa abin da ya shafi shi ma ai wani dan Allah Allah ne haka ko. Bi anna la thalithu thalatha, cewa Allah ɗayan uku ne. Maryam Allah Allah Allah, Isa Allah, shine wai ɗayan uku. An lura? Ce ilal i'tiqadi bi anna Uzairu ibn Allah, izuwa ta kai Yahuda su kuma suke da i'tiqadin cewa Annabi Uzairu dan Allah ne shi ma, kamar yanda Bani Isra'ila suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, su kuma abin da ya shafi Yahudawa su kuma suke cewa Annabi Uzairu dan Allah ne. To wa annal masihu bin Allah, yawa ta ɓangaren abin da ya shafi Kiristoci kenan suna cewa su kuma Annabi Isa dan Allah ne. Ila aqidati tajsimi, ta kai wasu kuma aqidatu tajsimi, jassama Allah. Wani da ya zo ya ce yake fassara aya nan da ake cewa summastawa alal arshi, sannan ubangijin ku ya daidaita akan kujerarsa ta mulki. Wani malami ne, ba zan faɗi sunansa ba, sai ya jawo kafarsa da kan kujera sai har da ya ce kaga yadda na zaman nan haka Allah yake zana. To kaga ɓatan kai ne ya jawo wasu suka koma. Kaga idan Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne, saboda menene? Sun sauka shoulder. Yahudawa suka ce Uzair dan Allah ne, saboda menene? Sun sauka shoulder. To ku ba musulmi kun ce ubangijin ku yana da ƙawahu da komai da hannaye. Duk sati ma sun ce yana sakowa kan gidaje yana wane ne yake neman rahama, amma ba Allah ne ke nufi ba, nasin ne yake irin wannan magana. Haka suka ce ya ta faɗa na bayi nawa yake sa yana kan kwanukan mutane, ko bai da nauyi? Ina jin ubangijin nasu bai da nauyi, ai ka kai baballa mana. To wannan kenan. To aqida ta tajasimi ɗin nan shi ma sauka shoulder ne da musulmi mabiyan Annabi Muhammad suka yi, suke jassama Allah. Wal hululi, da hululi. Hululi shine sakowar Allah din, yana sakowa ko a Lailatul Qadari ko wani amma makamancin haka, yana sakowa ƙasa yana neman, ko duk daren Juma'a kamar jiya da dare kenan ko, to ya zo kan kwanukan mutane hawa yana neman waye yake neman ainal mustaghfirina. An lura? To kaga wannan iri ɗaya ne da abin da Kiristoci suka yi. In ka buɗe baki ka ce da Kirista Kafi sai ba za ka ce, baka da dama ka ce musu kafirai. Baka da dama ka ce duk ma'abucin littafi ba a ce masa kafiri. Ba za ka ce masa anne ba. Arne mara addini shine anne. Ka gani ko? To saboda haka wayannan abubuwan in su suna da kure, to musulmi ma ana da kure. Kuma a dandamalin da Yahudawa da Kiristoci suke, musulmin wannan lokacin su ma a wannan dandamalin suke. Domin ai ba Allah da annabi suke bi ba. Kuma ba abin da wasiyar da annabi ya yi, ai aksarin musulmin duniya ai ba a kai suke ba. To me bambancin su da Kiristoci? Sai mutum ya buɗe baki ya ga wata ai abin ka da arne. Wata rana muna waƙe tun muna solfa, wata mawaƙiya da muke waƙa tare da ita, wata anniya sai ta shigo wadda suke cewa anna. To bari in ce kirista ce ita, tunda ina jin tana zuwa coci lokaci. To sai to irin shigar nan nasa na ɗamammun kaya haka, sai ta zo haka in dan buje man nema dan kit da yar t-shirt mara hannu ta zo da ita cikin studio. To ita wannan budurwar tana cikin yan fim ɗin nan, ita kuma ta sawo abin da ya shafi atamfa, ita ma da aka yi irin wannan ɗinkin. Ka san akwai atamfa da ake masa ɗinkin tsoke ko? Yawwa, ta kame mutum ta matse ɗan ko ina sai ya fito fili. To ita ma irin wannan ta sawo da wani ɗan gyalanta haka ta ɗan walƙata shi. Sai an wannan kirista da ta shigo sai ta fita, sai ta ce, oh, musulunci da daɗi yake, kafirci ba daɗi ne. Ce ya akai? Ba zan faɗi sunanta ba saboda ku gane ta, ita ta sani yanzu in ta gani za ta san mun yi haka da ita. Na ce ya kai? Ta ce kai ka dubi wannan irin shiga. Na ce to ai da shigar da kika da tata ba ta da bambanci. Ta saba Yesu Almasihu, kin saba Prophet Muhammad, shi ma ba haka ya ce mata su rinka shiga ba. Allah malam, na ce wallahi wannan shigar ba ta. Na ce da ke da ita da duk iri ɗaya, gara ma ita. Ta ce bata sani ba, kila sako bai je mata ba. Sai ko Allah da ya sa washe gari yayi, a ta a wannan lokacin ta fara shigowa wata a riga ce doguwa ake yin ta, amma kuma ana mata tattara tun daga sama har ƙasa, za ga ɗinkin ya ɗan zazzame ya zazzame, an sassarƙa ta, amma tana da faɗi, in mace ta sa ba a ganin shaf ɗinta. Ɗinki ne aka kamar indiyoyi sukan yi mafi yawa, kamar amare yanzu akan sawa, amma amaran ma akwai na masu hankali. Ko ka san wata za ga riga iya nan ce, kai Allahu akbar, wani mace ta sa riga iya nan ɗinta shikenan, kuma wai ta fito ita amarya ce, kuma har angon ma a zo cikin jama'a ana ta gaggaisawa da ita. To doguwa ce ita, hannun take wuyanta ma irin na rigata ne, kuma an mata zame zame haka, ɗinkin yadin yakan ɗan yaka haka daga sama kuma haka zabun kuɗaɗiya. Sai ta zo da ita. Na ce ko kefa da na ga wannan shiga hakin tuna min da sai da Zahara, daman koren kaya take sa, kin sawa doguwar riga koriya kuma ga hijabi kore. To irin haka wannan shine shigar Fatima da Zahara binta yar ma'aikin Allah. Ta ce yau na yi daidai kenan, ce yau na yi da kin mamanta da kiristan jiya da kike faɗa. To ka gani ko? To irin wannan kenan. Saboda haka shi shiga kurakuran da kiristoci suke a ciki a yanzu, in dai za a adalci, al'ummar musulmi sun fi su kuskure. Al'ummar mu sun fi kiristoci yanzu kuskure da sakin hanya, domin inda mun daidaita a daidai, mafi yawan kiristoci yanzu musulmi ne, inda mu muna biyayya yanda aka ce mana. Lam yakum abajaga to ikra, to shikenan yayi daidai akan bari mu maimaito karatun ne yana da daɗin ana yanzu ko. To sai ce mana tuna ya ma'aikin Allah lokacin da Ubangiji ya jarabi Ibrahim bi kalimatin da kalmomi fa atammahunna ya kawo su. Ta iya yiwa wata rana in ce wace kalma ce Annabi Ibrahim Allah ya jarabe shi da shi ya kawo, ko wace kalma ce? Kan wani ya zo ya ce mana alkalamu ko alkalimatu salasata alwa'in ko ismun wa fi'ilun wa harfun. To ina jin kila ita ce, tunda wasu na iya kasu ce ismi da harafi da abin da ya shafi fi'ili shine annabi Allah ya jarabta Annabi Ibrahim ya faɗa ya fiɗe fi'ili mazi da mudari'i da amri da ismi da harafi. Sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Ba nan kalmar bace ba. Na faɗa mana, na ba mu sata amsa ne. Ta iya ya ko a wajen quiz a zo a rubuta wata ran a ce wani kalmomi ne Allah ya jaraba Annabi Ibrahim akai ya kawo su gaba ɗaya, a ajiye wata tsaleliyar mota, wanda ya hawo ta ya kawo ta wajen ne kawai ya taɓa hawa, a ce duk wanda ya faɗi kalmomin nan ya ɗauki wannan mota. An lura? Ki zo ki ce kalimatin talatata aka samun ismin wa harfin wa fi'ilin, to kin yi fi'iliya, kin yi aiki. A ce to kuma ke mai fi'iliya, a ce jama'a kun yarda wannan ne kalmomin? Ta ce a. To kalimatin su ne tun daga Muhammadu Rasulullah zuwa sahibul asar wa zaman, kan mutum ya manta. Ka gani ko?
Da kuma aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala ya Adamu anbi'ihum bi asma'ihim. Ba su labarin sunayensu, sai ya faɗa musu. To su ma wannan asma'u din an zo an ce wani sunaye ne, wasu sun ce garma da cokali da keke da babur da mota, wadin ma'una na kayan aikin gida, saboda a kautar da magana da kan 'ya'yan annabi ba a san a ce su ne. Wai aka ce duk kayan aiki ne na gida, da cokali da garma da tukunya da muciya da rariya da a dinga kawo su bokiti. To ka haukace in ka ɗauki wannan kawai kalmatin da ya jera, ai ha'ula ya ce ba hadhihi ba. To ha'ula'i gairar aqil ake nuna da ha'ula'i. Aradahum muka bujiro, ba ce aradaha ba, aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. To wannan ha'ula'in su ma a riƙe, kada wata na a ce wannan abu ne Allah ya bijiro wa sunayen me. To shi ma tun daga Muhammadu ne zuwa sahibul asar wa zaman. Ku rinka riƙe wannan tsata amsa. Wata rana in aka zo aka sa wani quiz, aka zo wani bai ci ba, to shi ya ja a kansa. An lura? Yawwa, wanda ya kawo garma da sauransu shi kenan. Dama sai mutane da kyauta da yawa, ko sai mu wani katon gatari mu nan shi. Duk wanda ya ce garma sai mu bashi gatari ko cokali ko wani abu, sai mu baka wuka. Yawwa, wanda ya ce a imma, yawwa, shi kuma sai a bashi abin da ya dace da shi mai kyau. Yawwa, mai garma da ya ce tafi gona. In ka ce a imma, to shi ne sai a baka kayan karatu masu kyau na abubuwan da ake buƙata. To wannan shine. To sai ce mana Annabi Ibrahim ya Allah ya jarrabe shi kuma ya kawo duka. Wa idan to dan haka fal alam, tun daga nan sai duniya ta zama bintizari, cikin intizarin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gani ko kaman inda manzo Allah ya ce ko da duniyan nan bata rage ba illa yawman, wuni ɗaya, ya ce la dawwala Allahu zalika al-yawm, sai Allah ya tsawaita wannan wuni har sai ya tayar da imamuna Mahdi ajalallah ta'ala farjahu ash-sharifi, saboda tsabar cika alƙawari na Allah. Ko duniya wuni ɗaya rage mata za ta ƙare sai ƙa'im ya bayyana. To wannan ne ya zama shi ma duniya ta zama muna cikin intizari zuhuri ƙa'im salamullahi alai. Nabiyyin min walidi Isma'ila, ana intizarin annabi daga cikin abin da ya shafi 'ya'yan annabi Isma'il. Mu kuma yanzu imami muke intizari daga 'ya'yan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Min makkatil mukarrama, daga Makka a girmamawa, fatubashshira bihi at-taura, kuma at-taura ta yi bishara da bayyana wannan annabi na ƙarshe, wal injil da injila. Hatta sahibul asar wa zaman din shi ma akwai shi. Annabi ummi, annabi wanda ya zama cikin al'ummar da ba a taɓa tayar da annabi a cikin ta ba, shine ummi. Ku bar magana ama da suke cewa bai iya rubutu, bai iya karatu, menene menene. Malam Zakzaky ya ce in ka ce annabi bai iya karatu, ya ce ubanka ne bai iya karatu ba. In ka ce annabi Muhammadu bai iya rubutu ba, ubanka ne bai iya rubutu. Haka Malam Zakzaky ya ce ko kamar jiya mun kawo kadi'a na karanta a takarda da aka aika Imam Ali, ko a saukar da suratul bara'a, da kuma takarda wa wasiƙar da aka tura wa wani saraki da sarkin sarakuna, ko suka ce Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadur rasulullah, suka ce mun yarda da Bismillahir rahmanir rahim, amma min Muhammadur rasulullah, mun yarda Muhammadur rasulullah idan ne ma yaƙar a goge nan. Har aka ce manzo Allah ya ce da Imam Ali to goge, wai saboda shi na farko sun manta sun ce annabi ne ya rubuta takardar wasiƙa ya aika Ali ya kai, ba wani ya rubuta ba. Sai kuma da aka zo wajen za a yi wa annabi wulaƙanci, sai aka ce da suka ce sai an goge Muhammadu Rasulullah, Sayyidina Ali manzo Allah ya ce goge, sai ya ce ba zan iya goge wannan sunan naka ba da Allah ya raɗa ma. Sai ya ce wai to Ali nuna mun Muhammadu din, wane ne Muhammadu Rasulullah din goge, saboda shi ka san annabi Muhammadu bai iya rubutu da karatu ba. To kurun kus dawa aka ce ya rubuta wasiƙar, kuma yanzu da aka zo wajen gogewa wai hankalin ya kauce, kuma an ce wai har wala sai da aka nuna masa Muhammadu Rasulullah. Yanzu Imam Ali shi ya iya rubutu da karatu kenan, shi kuma annabi Muhammadu bai iya. Waye malamin Alin? Wane ne Alin ana Muhammadu Rasulullah? Ba jiya muka yi ba, inna la la zai an yadriba mathalan ma ba'udatan, fa aka ce mana ba'uda shine Ali, ma fauqa hawa giwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma aka ce masu me kummi ya kawo, ya ce wannan shine fassarar malaman Shi'a, ba'udan nan Ali ne, ma fauqa ha Muhammadu Rasulullahi. Kuma an ka ɗauki abin kimiyya aka auna, an ce da sauro da giwa duk ɗaya halittar su komai da komai, amma shi kuma Allah ya shi haka dan ƙit da sauro da giwa.
Duk abin da giwa take da shi sauro yana da shi. Komai illa ƙashi. Shi Allah aka yi shi haka, ƙashin ma akwai amma nasa aka yi shi wani iri. Amma duk abin da giwa take da shi haka sauro yake. To kwatankwacin malaman shi aka suka ce to bambancin Ali da Annabi kenan. In ana mana magana giwa, wa yake batun sauro? To ina masu cewa mun ɗauki Ali ya fi manzon Allah daraja a wajenmu? Wai an ce ma shi aka aiko da risala a kawo, wai mala'ika ya manta. To kun ji Ali daga bakin malaman gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan alal akalla dai kenan ko? Wata magana ce ta sako da muka zo nan? Na'am, annabi ummi, yawa annabin da aka tada yawa sun ce wai ba'ame, ma'ana bai da kara. Yanzu waye ba'ame? Ummi ɗin nan. Yawa a fasarar gidan annabi kenan, wanda kabilar da ba taɓa tada annabi a cikinta ba. To sai aka ce wai kamar mu yanzu kaga a istilahi na yan harka aka ce an ce ba'ame ai ko? Ai kaga mutumin da ya yarda duk mijin da iya ta aura baba ne, ma'ana da Imam Ali da wanda ba Imam Ali ba duk ɗaya, in dai jagora ne shi haka aka ce ka bi jagora. Inna la malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Ko to tunda Allah ne ba su mulki sai mu bi su. To me mulkan di sai ka je kai tafi, sai ka je kai tafi. An lura? To shine abin da ya shafi ba'ami, wanda bai damu da ya rayu akan kiran abin da Allah ya ce abu ba, jagora kowane iri ne sai ya bi, da na bata da na shirya, shi ake cewa ba'ami a istilahi na yan gwagwarmaya. A istilahi na malaman shi'a na duniya fa, wane ne ba'ami? Wanda ba mujtahidi ba. Nan mu duk amawa ne, saboda me? Mu ba mujtahidai ba ne ba, sai dai mu ɗauki risala wani mu karanta. An lura? To kaga batun ummi ɗin nan abubuwa ne kala kala. Wasu kuma su ce wai annabiyul ummi, annabi ba uwa, saboda kawai ne ya ce ko ba mu san wacan ba, ana ce masa ba uwa, wai ya rayu ba baba a hannun baba sai ya girma, ma'ana ta haife shi talle. Ummi talle, ka san talle ko mayau? In mutum mace mijinta ya rasu tana da ciki, in ta haifa namiji, to a Hausawa ko in ce ko maguzanci zan ce, to sai su ce masa mayau ko talle. An lura? To wannan ummi din ita ma haka dai take ƙara gai har wala yau. To shikenan, alladhi yajidunahu maktuban, wanda suka same shi rubuce cikin indahum a wajen su fit Taurata, a cikin attaura, wal injil da injila. Wannan ita fassara daga gidan annabi, amma wanda ya ji ba ta yi daɗi ba, da Allah ya ɗauki wanda yake so, mu kuma ya ba mu da tamu, amma kai ya ce mana mu kahirai ne. Yawwa, wa mubashiran bi rasulin, ta ɓangaren injila shi kuma annabi Isa shi ma ya ce ni dan aikin Allah ne zuwa gare ku mai bishara da ma'aiki ya ati min ba'di, wanda ya zo a bayana, ismuhu Ahmadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai me? Wata atazzu quraishin, Quraisha ta kasance tana alfahari, tana izza bi annaha min zurriyyati Ibrahim, domin ita ta fito ne daga zuriyar Annabi Ibrahim. Wa kathiran ma yukarridu, da yawa ƙwarai suka maimaita, ko kuma da yawa suna maimaitawa suwa ashabur ra'ayi, ma'abuta hankali da nutsuwa da tunani, wal fakhri da alfahari fiha, daga cikin Qurayshawa din suna maimaita me? Yukarriru kalimatan, suna maimaita wata kalma ta me? Abuna Ibrahim, babanmu Ibrahimu. Allura wa yuthabbitu alqur'anu zalika abin nan li bi qawlihi, Qur'ani kuma yana tabbatar mana haka ta hanyar faɗin sa, millata abikum Ibrahim, addinin babanku Ibrahim alaihi salam. Laqad anal awanu, lokutuka sun yi, anal awan, lokaci yayi na me? An tujaba da'awatu Ibrahima, a karɓi da'awar Ibrahim, addu'ar da yayi na al-mulahama ko mulhama wadda Allah ya kimsa masa yayi ta. Wa an yursila Allah subhanahu wa ta'ala, kan Allah madaukin sarki ya aiko Muhammadan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alladhi qala liqaumihi, wanda ya ce da mutanansa, ana da'awatu abi Ibrahimu, tunda ya ce ni ne addu'ar Annabi Ibrahim. To kaga gaba ake kenan a fara masa wahayi kenan, yana nufin shine manzan da Annabi Ibrahim ya roƙa. To sai ake intizari. To shine sai yake cewa wa da'awatu tauhidi, haka ne ko na yi baya? Yawwa, ana da'awatu bi laqad ana al-awan, da haka lokaci yayi li bi'thati khatimil anbiya, saboda aiko cikamakin annabawa. Fal ard, an ƙasa ta guttu, ta cika fi ko ta yi nutso ko ta lulluɓe Fi suhubi dhulami, a cikin giragizan zalunci. Abin nan wasai hatul mu'azzabina, da murya na wa'anda ake azabtarwa suna neman gudunmawa. Sai hatuhum ta ta'ala, muryar wa'anda ake azabtarwa tana ɗaukaka fil afaq, a kowane sasanni a duniya, musamman Falastinu da Najeriya. Mu a nan musamman lokacin da aka afka mana abin da ya shafi gyalle su, nan ma sai hatul mu'azzabina ne ta ta'ala fil afaq, ko ina kuma an ji. Do wannan yanayi ne da yake nuna cewa bayyanar annabi Muhammad ya kusa. Mu ma halin da muke ciki yanayi ne da yake nuna bayyanar sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida, ta kusa. Wa tughyani, da dagutanci, yamla'u rihabal ardi, dagutanci ya cika ɓangarorin dukkanin ƙasashen duniya kaco kaf, ba Allah ake bi ba. Wa da'awatu tauhidi kuma qad hurrifat ma'alima, kuma da'awa ta zuwa kira ga bin Allah tsantsa, tauhidi Allah tsantsa, ita ma an yi taharifin makarantun su, an yi abu da kama. Ga makarantu ana kira a zo a yi tauhidi, a kaucewa bid'a da shirka, amma kuma shirka ake kuma bid'a ake a cikin makarantun. Yan bid'a ne, mushrikai ne masu kiran tauhidin na wannan zamani. Ka gani ko? Fartar da nasu ilal jahali, mutane sun koma cikin jahilci, sun yi zaman jagwam kaman ba a aiko annabi ba. Wal khurafat, da bibiyar tatsuniyoyi da labaran ƙarya. Ila ibadatul awthan, abin ya kai su har zuwa wasu na bautar gumaka. Ila shirki, wasu kuma sun koma shirka. Wal jahiliya, wasu sun koma dandamalin jahiliya na da. Ila alqawli bi anna Allah, ta ja wasu zuwa faɗin cewa anna Allah salisu thalasa, Allah ɗayan uku ne. Ila al-i'tiqadi bi anna Uzairu ibn Allah, ta kai wasu kuma sun kai hasana da i'tiqadin cewa annabi Uzairu dan Allah ne. Wa annal masiha, da kuma wasu suna i'tiqadin cewa annabi Isa ibn Allah dan Allah ne. Ila aqidatu tajsimi, ta kai wasu kuma sun zama yan aqidat tajsimi, sun ce Allah yana da jiki da ƙawahu. Wal hulul, Allah yana sakowa ƙasa. Kaga a sama yake kenan, in ya sako ƙasa na sama ya fa ya baro su ya dawo na ƙasa rangadi. An lura, alhali ya ce na hannu aqrabu ilaihi min hablil warid, mu ne kusa da sama da ji. To yanzu in ya tashi daga sama ya koma da ƙasan, in ya zo ziyara da dare yana neman wa zai yafi ya zunubi, in ya koma sama yanzu ba Allah da kenan. An lura, wai wani har yake kafa hujja, to masu cewa ko ina Allah yana nan, kuna nufin har cikin masai, har cikin kwata, har tukunyar dafa tuwo, ka ji mayan tuwo ko kai ya faɗa ma a ciki, ai ba kyanke so ba ne. An lura, ko kuwa jassa ma shi dama ai, ko kuwa jassa ma shi ba haka yake ba, ko ina yana nan labil mu'ayana, ba za ka gan shi da idanunka ba, ba zai yiwu ba ka ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? To daɗa, to tajasimin nan shi ma kuskure ne na masu biyan manzon Allah, irin dai kuskuren da kiristoci suka yi, kuma yanzu a ciki ake. To kaga a musu gori ko a ce musu kafirai, kana ce musu kafirai dan me kun sauka shulla, to ku a kan titi kuke? Ka gani ko? To irin haka wannan da yake dai zan dan yi dan tafiya ne ba nan gun ya kamata a ce akwai magana mai dan abin nan da muka kawo, to abin ba za ta faɗu ba, a mana afuwa, muna hanya. In Allah ya kai mu satin gaba, tunda karatun zai za mu joinin ɗinsa ne, wannan magana ta zama mana joinin word in mun zo da satin gaba. An lura, ku riƙe mana ita sai a jona a kai a haka, saboda wannan kenan. So saboda haka za mu yi da zango a nan, kuma jin murya ta masu neman gudunmawa a duniya ko da aka kawo mana, wadda take alamta cewa annabi Muhammad ya kusa bayyana. Har nake cewa mu ma yanzu a wannan zamanin muryar masu neman gudunmawa na ce kamar Falastinawa ko kun ga ai ga halin da ake ciki yanzu a Falastinu. Ko jiya yan uwanmu sun yi muzahara a Kaduna na tunawa da Falastinawa, kuma an je an yi harbi, masu kisa sun zo sun yi kisa. Ban fa samu yaƙini har yanzu soja ne ko manfol ne ko yan ta'adda ne na cikin gona masu kidnappers suka fito, ko kuma ya aka yi dai, Allahu akbar, shiga burtu suka yi ba su sani ba ne, ko kuma ya aka yi musulmi ko ba, ai ba mutum musulmi da musulmi, ana batun yan adantaka ne ai. Ai zalunci ne, mutane ne ake zalunta a Falastinu, sai ake fitowa ana kokantawa, su kuma suka zo suka dirawa mutane. To ba mu sani ba dai abin da ya faru har yanzu dai, tunda bincike ake ba a san musabbabin abin da ya jawo waƙiya ba, saboda ana ganin ai zai wahala a ce yanzu akwai wani mutum da zai iya cewa, tunda duniya ta dare gida biyu, zai wahala a samu mutumin da zai goyi bayan dabbobi, su ne Isra'ila, kuma dabbobin ma kuma bahima wahshawa, ka gani ko? Dabbobin ma irin su zaki da su ɓauna da su abin da ya shafi damusa. Irin rayuwarsu suke ai Bani Isra'ila. To kuma ana tallaba mutane an ce abin da ake zalunci ne, kai kuma ka fito kana yin kisa. Kamar yadda na ce wata babbar mata a Burtaniya ko sakatariyar mecece ko ta watsa labarai, sai ta watsa labaran ku gaba ɗaya. Da suka kafa doka na hana abin da ya shafi muzahara goyon bayan Falastinawa a Burtaniya. Wani ba Irani ya ce ma anti illa bahimatun, amma ke ba kuma bace in ba dabba ba, in ba dabba ba ana maganar mutuntaka zaki zo ki kawo mana wani mutum na wani abu na daban gefe. To har ya zama dai jiyan an samu shahidai guda biyu, kuma daga ciki har da ɗan uwanmu na jiki na jini, aboki na kusa, Sidi Anas a ɗan baiwa, kanan Abubakar ɗan baiwa, mawaƙin nan na Kaduna, uwa ɗaya uba ɗaya. To lalle an ji shahada, lalle an tsakure mu haka, an lura. To daɗa dai yanzu ana saurare menene ita harka za ta ce. Kamar ɗazuma da muke karatu nake cewa in shi Uba Sani zai wahala a ce ai shi ne yasa ai wannan abun, ko idan kuma ba shi ba ne har wala yau ya kamata sai ya fito ya barranta ya ce shi ba shi yasa ba, ko. Amma in ya shiru kaga as-sukutu ridan, haka annabi ya ce, ko ya kamata ya bayani ce waɗanda suka yi harbin nan ba su kyauta ba. Su ma kuma idan wani akwai wani dalili, ko tunda suna zuba mutanensu a cikin mu, kila mutanensu suka zuba a cikin mu, suka zo suka yi haɗin gwiwa da su a tsokane su harbi, sai a ce tsokane su akai. To shi ma kaga inda ire-iren waɗannan abubuwan shi ma ya kamata sai a fito da bayani fili duk a ji, saboda adalci shine abin da ya kamatu a rayuwar duniya. Kamar waƙen da aka yi na abin da ya shafi tattake Zaria, kwamandan nasa haka yi, ai yana wajen yana cewa duk wanda bai jefe ku ba ka ku harbe shi, duk wanda ya jefe ku ba almajirin malam Zakzaky ba ne. An lura waƙiyar da aka yi na Zaria, to an yi irin wannan shi ma haka a wajen. To kaga akwai yanzu wannan abin da yake faruwa, shi yasa in abu ya faru ba za ka ɗauka ka ce kai tsinuwa kai zagi ba. Shi ne wanda ya shahada ka ce Allah ya karɓi shahadarsa ya girmama matsayinsa. Amma batun wane da wane ne suka sa sai an yi bincike, ko dalili kaza ne yasa aka yi, to sai an yi bincike saboda halin da muka samu kanmu a ciki. Bakin haure sun ɗan hauro cikin harkar suna yin abubuwa rutsuru, wani ma yana iya ɗaga tuta yanzu bu ya ce ya tafi mazaharar Falasɗina, to kuma ƙila daman yana da wata manufa ta daban, ko. To daɗe wannan dai muna shahidan mu Allah ta'ala ya girmama matsayinsu. Daman mu a hanya muke, ko a ina ne ma wannan ta zo mana sai da ya ce shahada ce muka yi, amma muna so ta kasance mana kan tsari da nizami da jagoranci yanda ake tafiyar da al'amura. To wannan dai alal aƙalla shine. Akwai mai tambaya ko ɗaya ce saboda mu ruga?
Wannan tambaya ce.
Wacce ce ma? Kamar na manta da ita, tuna mun ita.
A ban ma faɗa ba.
O baki faɗa ba? Ko to faɗa ta mani yanzu.
Dama akan gaba ne.
Na'am.
An ce kwana 3 ne.
Labari?
Gaba.
O gaba?
Eh, kwana 3 ne an gama wannan ɗinka.
Eh, kamar yadda aka gani ɗinsa da ni ai ni zan yi gaba da ke? Me kika yi mun? Eh, okay.
Mutum idan ya yi gaba da abokin shi na kwana 3.
Eh, an rufe akawun ɗinsa daga Allah.
Eh. Wasu kuma sun ce wai ai Sayyida Zahra ma har ta mutu ba ta magana da wa'annan mutane.
Dan ƴan uwanta ne?
Wa'annan mutane uku.
Ƴan uwanta ne?
A'a.
An ce mumini in yana gaba da mumini suka haura kwana 3, yanzu shi ya tashi daga mumini, an daina karɓar ibadarsa. An lura? Kaji wayancan mutane suka ce wai ai sai da Zahara ta bar duniya tana gaba da wasu mutane. To ai wannan mutanen su kuka tona asiri. Ko wayanda ko su ai mu ba mun san su ba ma za mu gaya muku ba, amma mutanen da kuka ce ta tafi ta yi shahada tana gaba da su, su kuka tona asiri. Domin manzo Allah ya ce inna Allah ya gadibu yarda bi dhidaha wa yaghdibu bi ghadabiha. Ita da zama mun faɗa, ita ba sai ta yi fushi, ai ba sai tana fushi da fushin Allah, a Allah ne yake fushi da fushinta. To tunda sai da Zahara ta tafi lahira tana gaba da su, wa yake gaba da su?
Allah. Mumini baya faɗa da sai.
An lura?
Dama ba muminan ba ne.
Yawwa, ba mu'minai ba ne suka ja da ita. Yawwa, sojan gona ne kawai suka shigo suka shahadantar da ita kuma. Kin gane? Duk wanda yadda kuma su mu'minai ne to ga je lahira zai bayani. Kun lura? To wannan shine alal akalla malama mai sauƙi ne ma magana kenan. To a babu littafin ziyara, ai mana afwa insha Allah. Ma sanat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad Wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra, sayyidati nisa'il alamin. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah sai Allah ya kai mu satin sama. Allah ya gina malada. Madalla.